Yawwa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Insha Allah wannan bidiyon shine zai nuna muku da za ku rijistan wannan sabon platform namu mai suna Balira. Wannan gurin da kuka kalla na zagaya muku shine link ɗin. To, kamar na faɗa muku, wannan shine link ɗin, sai ku fara. Amma kafin nan ku fara kallon wannan bidiyon, da Allah kar ku manta, kamar abin da nake ce muku, kar ku manta idan kun zo cikin channel nawa, kamar yanzu voice ɗin nan nawa, sai ka danne saka. Idan ka danne za ka kalli zaɓuɓɓuka, sai ka taɓa ɗaya daga cikinsu. To haka wannan ma sai ka danne, sai ka zaɓi ɗaya daga cikin waɗannan sitikun, ga sunan sitiku ne ga sunan, sai ka zaɓi ɗaya ka sa. To wannan abun yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Sannan insha Allahu gobe muna da giveaway. Yawwara, muna da giveaway na kati da na data in Allah ya kai mu gobe, sai kowa ya kasance online. Wannan kyauta ne muke. To yanzu ga link ɗin nan za mu taɓa, in je nuna muku da za ku rijistan sa. Gaskiya yana ba da kuɗi sosai. Kun ga Levent ɗin nan, Levent kar ku yi wasa da shi. Yawwa, gashi na taɓa link ɗin, zai shigar da ni cikin Chrome. Idan ma ba da Chrome kake ba, to wallahi ka samu ka saita da Chrome. Idan da Opera ne ba za ka taɓa jin daɗin harkokin nan sosai ba, amma da Chrome sai ka fi jin daɗi. To ga inda zai kawo ka, dai kawo ka a India ne, sai ka dawo da shi nan ƙasar mu Najeriya. Ko da kai ba ɗan Najeriya ba ne, dawo da shi Najeriya. To sai aka yi me? Sai ka dawo ka danna wannan alamar yes ɗin nan kamar haka. To mun sauri, sai ka ƙara danna yes ƙasan nan. In ka danna yes kamar haka, zai kawo ka cikin nan. To idan ya kawo ka cikin nan, ko me ka ga nan sun baka zaɓi ne, ko ina za ka iya taɓawa. Yanzu me damu, ko ka zo ka taɓa wannan abu, ko ka taɓa wannan, ko kuma ka taɓa wannan, duk wanda ka taɓa da duk ɗaya ne. To yanzu za mu taɓa. Yawwa, idan ya kawo ka nan gurin, ka tabbatar da a no, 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 ba nan ba. Ina zuwa. Yawwa, idan ya kawo ka nan gurin, ga abun da za ka yi. Kar ka taɓa login ɗin nan fa, login ɗin nan a bar sa. Ka zo ka taɓa wannan na ƙasan nan, sign up ɗin nan. Yawwa, wannan sign up ɗin shi za mu zo mu taɓa, wannan shi za mu zo mu taɓa, tunda mu register da mu yi ba login ba. To idan ka zo yi, zai tambaye ka da ka yi ne amfani da email ko kuma da ka yi amfani da number waya. To mu da mu yi amfani da email ne. Email ɗin ma ba fa dole dole sai lallai email naka ba. Da ka iya ƙirƙiran email, amma gaskiya farkon account naka, original account naka, ka yi register da asalin email naka. Saboda ko da nan gaba ka manta, da ka iya zuwa ka yi login abunka. To me da mu yanzu? Za mu bar sa. Idan dai da phone number ne, sai ka taɓa gurin phone ɗin nan. Yawwa, da ka kalli, idan ka taɓa gurin phone kamar haka, za ka kalli wannan koren rubutun ya goma gurin phone. To zan dawo da shi email. Email ɗin ma ni creating nashi zan yi. Sunan update ɗin Balira ne, Bilira. To ni ma zan sa Bilira. Kun gani? B, gashi na sa Bilira. Sai in saka platform, platform. Sai in saka A, kun gani? In saka a gmail.com kamar haka, gashi. Sai in zo ƙasan nan in sa password. To me ake nufi? Shi wannan gurin password ɗin, kun gane, nan gurin ka sa password. Password da ka saka a nan gurin, to shi zaka zo nan ma ka ƙara irin sa, ya zama iri ɗaya da nan da nan da nan, ko duka iri ɗaya. Kamar yadda kuke kallo, gashi zan sa password nawa kamar yadda kuke kallo. To bancin ka saka password ɗin, sai ka zo, bancin ka riga da ka saka password, sai ka zo ka taɓa wannan alamar verify ɗin nan. Ka tabbatar da ka taɓa ɗan wannan ɗan tsakiyar abun ya baka good. Wannan ɗan tsakiyar to nake muku magana. To idan ka taɓa ya baka good kamar haka, bana son bidiyon yayi tsayi, sai yasa nake ɗan tsatsayawa. To idan yayi haka, sai ka zo ka danna wannan sign up ɗin. Ka tabbatar da ka taɓa wannan ya baka alamar good ɗin nan, sai ka zo ka taɓa sign up na ƙasan nan wannan. Kana taɓawa kamar haka, zai sa maka success, yayi kenan, kun gani? Tabbacin yayi. Za ku ɗan jira shi kaɗan, da kansa zai tafi, ba sai ka yi komai ba. Ban taɓa ba, da kansa za ku kalli can sama, ga can yana searching kamar haka, gashi nan a nan yayi searching. To idan ya kawo ka nan gurin, ka tabbatar da ka zo ka taɓa wannan saving ɗin, saboda nan gaba ko da ka manta, ko da ka ma wayar ka restore, in ka zo insha Allah za ka yi login ɗin wannan naka. Sai mu taɓa saving kamar haka, bara mu za mu taɓa saving. To idan muka taɓa saving, kun ga inda suka ce inviting task ɗin nan, suna nufin wannan inviting task ɗin nan, duk mutum ɗaya idan ka gayyata, duk popular ɗaya ka gayyata, za su baka ₦1,800, 1,800, 1,800 za su baka. To damu wannan shine abun da ake kira da self referral. Amma kafin kai self referral ɗin nan, ka fara zuwa nan, ka fara zuwa wannan alamun scanning ɗin nan, wannan get GI ɗin nan, ka zo ka taɓa sa. Yawwa, in ka taɓa sa kamar haka, zai kawo ka nan gurin. Kun ga nan abun da suke cewa, suka ce "Welcome to original to sharing Belira wannan platform" waye waye nasu. Wannan email na ne da na yi amfani da shi na ƙirƙira. Nan kuma sun ce sign in 100 15. To amma kun ga ko WhatsApp dai ba mu ɗaura ba.
Sai mu zo mu danna wannan abun inda aka ce get income. Wannan fa duk sati za su ringa baku kyautan wannan. Wai Allah na to, duk kullum za su ringa baku kyautan wannan kullum 115 ɗin nan. Yauwa, sai ka zo ka danna wannan get income ɗin nan, gashi nan a ƙasan nan, get income, inda ake nuna maka da yatsan nan. In ka danna sa kamar haka, to sai ka taɓa wannan alamun wayan nan, wannan ka taɓa alamun wayan nan kamar haka. Kana taɓa ga inda zai kawo ka. Idan ya kawo ka nan gurin, idan numban ka numban Najeriya ne kake so ka yi linking WhatsApp naka, sai ka bar shi a 234. Idan kuma kai ba ɗan Najeriya ba ne, sai ka taɓa gurin 234 nan ka sa code ɗin ƙasan ku. To amma mu Najeriya ne, amma kuma number da zan yi amfani da ita ba number Najeriya ba ne. Na same ta a free WhatsApp number kyauta. To me zan yi? Zan je in kwafo number yanzu in zo in yi paste nata. Zan ɗan yi stop ɗin bidiyon saboda gashi na je na riga da na kwafo number na har na saka ta. To gashi in kuka kula, wannan country United States ne, gashi nan na saka one ne daman country United States. Idan ka tabbatar da ka saka country ƙasan da kake, misali in ba Najeriya kake ba, za ka taɓa gurin nan ɗin nan ne sai ka sa country ƙasan ka, amma ni United States ne, one ne suke. Yawwara, sai ka zo ka danna wannan inda ka ce get website nan, get web kenan ko. To sai ka danna sa, kana danna sa za ka kalli alamun o sun ce phone number waye waye, number ban ɗan wannan na yi mistake a ciki, bari in goge wannan alamun abubuwan. Yawwa, ku zama wise mana. To bari in goge ɗayan nan ma, sai in danna get website nan. To sun ce phone number can online waye waye nasu. To bari in shiga. Yauwa, ga abun da yanzu ma ban share ba kai. Sai in sa one ɗin, bari in gani an gani. Da yake kun san ba number ƙasan nan ba ne. Yauwa, code ɗin ne wallahi ba daidai ba, amma duk da haka bari in goge wannan in je in ɗauko wata number. Yauwara, zan je. Yauwa, gashi na riga da na kwafo number, yanzu zan goge wannan in sa wani country. Wannan Nepal ne, Nepal ne na je na kwafo. Sai in saka number Nepal ɗin, gashi nan 977 ne ko in ban manta ba, country nasu kenan 977. Eh, shine country Nepal 977. To sai na yi pasting number ɗin a nan, sai in danna get web. Ina dannawa kamar haka, da ku kalli gashi yana loading. Kai kuma za ka iya sa number Najeriya, ba sai ka goge country da yake nan ba. In ko kula, ga can wani message ya zo daga WhatsApp na, ga can ina girgiza sa, ga can daga sama can notification waya na. To shine message ɗin. Sannan kuma ga wasu nambobi a nan gurin ƙwaya takwas, 77. Duk wani code da suka baka a gurin ka riƙe sa a kanka. Ko kuma ka danna wannan alamun kwafi ɗin nan ka kwafe sa lokaci ɗaya ba tare da ka sha wahala ba. Na danna kwafi, na kwafi. Yauwa, sai ka yi da sauri sauri kan wannan second ɗin ya ƙare. Idan second ɗin ya ƙare, dole sai ka ƙara yi. To zan jawo labulen waya na. Yauwara, sai ka taɓa wannan code ɗin. Ko da ba su turo maka wannan code ɗin ba, sai ka je ka WhatsApp naka. Yauwa, ka tabbatar in da ka sa number WhatsApp naka. Idan ka je ka WhatsApp naka, ko da ba su tura ma wannan code ɗin ba na sama, in dai ka riga da sun baka wani code a gurin, sai ka zo ka wannan three dot ɗin nan, three dot gashi can a saman wayanka, sai ka taɓa sa. In ka taɓa, sai ka taɓa link device ɗin nan, gashi nan. Yauwa, sai ka danna link a device kamar haka. In ka danna link a device, sai ka danna wannan alamar da aka ce muna use mobile data, gashi nan. Sai muna taɓa su zai nuna mu sa thumbprint namu ko mu sa password namu. To dan sa password kamar haka. To zai kawo ka nan gurin, sai ka zo ka nan inda aka ce link with phone number instead nan, kar ka taɓa OK. Yauwara, farin rubutun nan na ƙasa, sai ka sa wannan code ɗin da suka baka a can 77 ɗin nan. Yauwara, ko da a misali kun gani yanzu ai sun turo mana code a sama, amma ba mu yi amfani da wannan code ɗin ba saboda me? Akwai hanyar da za ka yi ko da ba wannan code ɗin za ka yi amfani ka yi linking WhatsApp naka. To gashi ne sun tura mini, amma gashi ta nan na zo ina yin linking kamar haka gashi. In ya nuna ma haka kawai da ka yi, in kana da WhatsApp Business shine zai nuna maka sa suna. To amma in WhatsApp normal ne ba sai ka sa, amma koma in ya nuna maka sa sunan, ka sa komai ma kawai ya wadatar. Kun ga yanzu yana active, na sa account ɗaya, sai ka dawo cikin website ɗin kamar haka. Kana dawowa cikin website ɗin, ga inda zai kawo ka, da kansa zai kawo ka nan gurin, ba sai ka yi komai ba. Yanzu mun ɗaura account ɗaya kuma yana ƙara nuna muna ba fa iya account ɗaya ba, amma wannan ana da buƙatan ka ɗaura iya ɗaya kawai. Allah so ka je ka yi self referral. Kun ga ɗazun nan zero yake, yanzu ya koma ɗaya. To insha Allahu yanzu za su ringa ba mu 15 ne, gashi nan sun ce sign in 15. Yawwara. Sannan ka ringa zuwa nan gurin kana dubawa, in nan ya nuna maka offline to number ta sauka. Yawwara, kun gani number Nepal ne, amma kuma gashi na ɗaura ta sifili. Yanzu me damu yi? Sai mu zo mu danna wannan Aron gayi can. Mu koma baya mu je mu yi self referral. In ka riga da ka yi linking ɗaya a account naka kacal ɗaya kawai, ka ƙyale sa. Yawwara, sai ka je ka yi, ka samu wanda za ka samu kuɗi sosai duk 24 hour 1,500. Yawwara. Gashi za mu dawo kan dashboard ɗin wayan mu. To mun dawo kan dashboard ɗin cikin app ɗin. To sai ka zo nan mu taɓa nan inda aka ce inviting ɗin nan, inviting task ɗin nan. To idan ka taɓa inviting task, bari muku bayanin self referral. Me ake nufi da self referral? Eh, me ake nufi da self referral? Shi self referral ma'anansa wanda in dai za ka yi self referral yanzu, in ka kwafi link naka, a ce baka da mutane, amma kuma in ba baka da mutanen, aƙalla ce dai ka ɗan samu sumasumai ko ƙwaya 10 haka, ka je gurin abokinka mai waya keypad, ka ɗan karɓi wayansa, ka buɗe WhatsApp da ita a wayarka. Mai wayoyi keypad da haka zaka ɗan ringa buɗe WhatsApp da wayansu. To sai ka zo ka yi wannan aikin self referral ɗin da shi, kaman ka gayyaci kanka da kanka kenan. Yawwara, akwai wani app da zan tura muku wanda za ku ringa buɗe WhatsApp a cikinsa ko ƙwaya dubu nawa ne. A ƙarshen bidiyon nan zan nuna muku app ɗin insha Allahu Rabbi. Yanzu ga inda suke nuna mana inda za ka kwafi link naka, wannan inda aka ce get link ɗin nan, sai ka taɓa sa. In ka taɓa get link ɗin nan kamar haka, zai kawo ka nan gurin, sai ka yi me? Sai ka danna wannan inda aka ce maka copy ɗin nan, gashi nan, sai ka kwafa. In ka kwafa, kun ga rubutun ya zo ba? Yawwa, in ya zo maka haka, sai ka je ka cikin WhatsApp naka. Yawwa. In kalla cikin, kun kalli wannan website ɗin, gashi nan na bubbuɗe WhatsApp da yawa a cikinsa. To ba haka ba, dan iya buɗe ko dubu nawa ne a ciki, kuma ba za su taɓa ƙaruwa ba, ba za su taɓa ƙaruwa ba. Wannan WhatsApp ɗin ne da na yi link yanzu. To sai ka tura, sai ka samu wani abokinka, kun fahimta? Yawwa, ina zuwa. Eh, ina zuwa kaɗan. Sai ka samu wani abokinka, sai ka tura masa link ɗin. Amma ko da ba zai yi amfani da shi ba, mu dai yanzu bari misali, kun gani? Aha. To kun ga link namu ko? To me za ka yi? Wa'innan iya wannan misali, sai ka taɓa iya daidai koren nan, sai ka danne sa haka. In ka danne, zai nuno maka tsari kamar haka, sai ka danna copy link kamar haka. In ka danna copy link, shikenan kawai. Yanzu sai ka je ka nemi wata browser daban, ba fa wannan Chrome ɗin da ka yi amfani da ita ba. Za ka iya zuwa cikin, ko kuma ka yi amfani da Cloner gurin fitar da browser iri-iri. Insha Allah don sa muku link ɗin Cloner nan, ku je ku saukar da ita. Ko kuma ka shiga cikin Play Store. Idan ka shiga cikin Play Store, ka rubuta wannan, ka rubuta browser. Misali, browser, haka dai ka rubuta browser dai hakan nan. To idan ka rubuta, za su fito maka da yawa, ka saukar da ko ƙwaya 10, ko kuma dai za ku yi amfani da Cloner nan, za ka iya fitar da Chrome ko ƙwaya nawa ne. Amma yanzu kafin na faɗa muku, kamar misali kamar haka, kun ga inda na danna wannan alamun plus ɗin nan, sai in nemo Chrome haka, sai in buɗe sa. Kun fahimta? Yawwa, kun ga na fitar da Chrome ɗaya kenan. Haka zan je in tafi fitar da su. Ko ƙwaya dubu nawa ne za su fita. Kun ga yanzu na fitar da biyu. To sai ka bi ɗaya bayan ɗaya, amma kuma ka buɗe WhatsApp ma. Yanzu misali za mu shiga ɗaya kamar haka. To idan muka shiga wancan link namun nan da muka kwafo, kai ma idan ka fitar, in kuma za ka yi amfani da su Opera ne, to idan ka fitar, yawwara, sai ka shigo ka cikin nan ɗin kamar haka, browser, wata sabuwar browser, ba fa waccan ba. Yawwa, kun ga wannan da yake na yi clone ta ne, sai ka yi pasting link naka. Wancan link ɗin sai ka yi pasting nasa, ka yi searching. To idan ka yi pasting link naka kamar haka, da kalli zai baka dama da ka yi sabuwar register. To sai ka yi sabuwar register, kar ka yi login account naka, sabuwar register da ka yi. Idan ka yi sabuwar register, shine ka gayyaci kanka da kanka. Kun fahimta? Yawwara. Idan ka yi sabuwar register, shine ka gayyaci kanka da kanka. Yawwa, ka yi sabuwar register, so sai ka nemi WhatsApp ɗaya wanda ka samu a wayan, wanda ka samu abokinka ko kuma wani gurin ɗan uwanka mai waya mai keypad. Kuma ka yi amfani da shi gurin cloning nan, ka yi cloning WhatsApp kaman ƙwaya 10, ka nemi browser kaman ƙwaya 10. To sai ka, in ka je ka kwafo link naka na asalin account naka, wato wannan minimum account naka, ai wannan shine asalin account namu ko? To sai mu ringa zuwa, sai mu kwafi link nasa, sai mu je browser daban, sai mu yi pasting, mu yi sabuwar register. Ita ma sai mu nemi wani WhatsApp daban a gefe, sai mu mata linking. To duk 24 hour da a baka ₦1,500. Yawwara, 1,000 da naira 500. Yawwara, kun gani? Wai, ₦1,800 ne ma, ba da 500 ba suke bada. Wannan shine cikakken bidiyo. Sannan bari in nuna muku yadda za ku cire kuɗinku a ciki.
Dan na ga mutane da yawa suna cewa ba su san yadda za a yi ba, amma bari in tabbatar da kuna kallo. Bari na yi screenshot in gani. A na tabbatar da kuna kallo. Yadda za ka yi ka zo ka cire kuɗinka a cikin wannan website ɗin kamar haka. Na je na shiga ma inda ba nan ba, amma ba matsala. Yawa, in kana son ka cire kuɗinka a cikin wannan website ɗin, za ka zo inda aka ce me ɗin nan, alamun kan mutumin nan, sai ka taɓa sa. Idan ka taɓa sa kamar haka, zai kawo ka ne. Amma ka tabbatar da za ka cire kuɗinka ya kai ₦3,000 da ₦300. Yauwara, 3,000 da ₦300 ba komai bane in dai za ka yi aiki, abokina. Kaga wannan gurin inda aka ce withdraw ɗin nan, sai ka zo ka taɓa sa. In ka taɓa gurin withdraw kamar haka, zai kawo ka cikin gurin da za ka yi withdraw na kuɗinka, wanda in ka yi withdraw kuɗinka su sifili zai sauka. To kamar haka in ya kawo ka, da ka ɗan jawo ka yi ƙasa haka kamar haka. In ka jawo kai ƙasa, kaga sun ce idan kuɗinka ya kai 3,000 da ₦300, wannan za su tura maka 3,000 account naka, 300 kuɗin charges, kamar dai banki gashi nan dai. Idan kuɗinka ya wuce 10,000, ya kai 15,000, za ka ɗan jawo sama. Misali za ka yi sama can, to ga nan wani guri inda aka ce maka mai withdrawal. Idan kuɗinka ya wuce matakin da suka ce, kana dannawa za su tura maka kuɗinka duka account naka. Amma kafin nan me, ka zo ka danna nan inda aka ce "Please add bank card" ɗin nan, sai ka taɓa sa, ka sa bankin ka, bayanan bankin ka. Misali mun taɓa kamar haka, to zai kawo ka nan gurin ne. Wannan gurin na farko, select bank, da ka saka sunan bankin ka da kake so a tura ma kuɗin da shi. Mu yawanci muna amfani da Opay ne a wannan harakar. To gashi na zaɓi Opay. Ƙasan nan kuma da ka zo ka saka account name, wai account number ka, nan kuma account holder name naka. Wato ma'ana me ake nufi da holder name? Misali kamar ka tura ma wani kuɗi, ya ce sunan wa zai kalla, sai ka faɗa masa sunan. Yauwa, sai ka sa sunan ɗin a nan. Nan kuma sai ka zo ka sa number ka, number ka da ka saka. Nan kuma sai ka saka email. Yauwara, duka dan in nuna muku ɗaya ɗaya bayan ɗaya, in nuna muku yadda za ku yi ɗaya by step by step kamar haka. Yauwa, amma kar ku manta da Allah ku yi liking bidiyon nan, sannan ku yi sharing domin mutane da yawa su amfana. To kamar yadda kuke kallo, sai in zo in saka phone number na kamar yadda na faɗa, gashi ina sawa. Kamar haka kun ga na sa phone number na, sai in zo ƙasan nan kuma sai in sa email nawa. In ka saka, sai ka ja ka yi ƙasa. Yauwara, ka yi ƙasa sosai, ka yi ƙasa sosai insha Allahu. In ka yi ƙasa misali, yauwa, ga nan saving a ƙasa, wannan koren rubutun, wannan shi za ka taɓa, gashi nan, to shi za ka taɓa. Yauwa, ka tabbatar ka ga ya sa mana success, mun yi normal kenan. To yanzu muka ja muka yi ƙasa, za mu kalli gashi nan account number mu ya hau, gashi kuma a Najeriya muke, dan iska har da sa mana tutar Najeriya. To gashi muna Najeriya. To yanzu sai mu dage da ɗaura WhatsApp da yawa da yawa. Thank you, na gode.